Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon labarin namu mai suna Ruma Sa'u. Ruma Sa'u mallakar Safiya ne wadda aka fi sani da Mrs. Jemun, kuma shine karo na farko da zamu fara karanta labarinta. Shi ma kuma labari ne mai ɗauke da abubuwa na ban mamaki, ban tausayi, ban haushi da kuma tsantsar soyayya. To ina fatan za ku biyo ni abokiyar hira a cikin wannan labari domin mu ji darussan da ya zo mana da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwa da 'yan rayuwarsu cike take da ƙalubale, sun shaƙu da juna ainun ta yadda suka zamo kowane sashi jigon rayuwar ɗan uwansa ne. Hakan shine sila haifar da danƙon ƙaunar tasu mai sosa ruhi, sannan tafiyar tasu cike take da tausayi. Kowa ya san soyayya irin ta uwa da 'ya'yanta, shi ake kira da dashen Allah subhanahu wata'ala, wanda Ubangiji ke sanyawa a zukatan kowane sashi na halittar. Amma duk da hakan gwanin iko da baiwan kan juya lamuran a bisa yadda ya rubuta a cikin ƙudurarsa, wanda babu mai iya sauyawa duk kuwa ƙi ko so da bawa ke yi wa al'amarin. Tabbas yabo da dukkanin godiya ya tabbata a gare shi. Ya rabu muna roƙonka, ka ƙara mana tsoronka a dukkanin halin da muka tsinci kanmu a ciki. Amin. Bari dai mu tsunduma a cikin labarin Ruma Sa'u. A ƙasan busasshe itace wadda ta bushe ƙayau, babu alamar tohon ganye a samanta. A nan take kwance cikin turɓaya, ta yi matashin kai da jijiyar bishiyar, sai shaƙar baccinta take abinta hankali kwance. Hakika dukkanin wanda ya gito ya ganta kwance cikin rashin galihu, sai lamarin ya taɓa masa zuciya, amma ga mai wadatuwar imani. Hasken ne na wayewar gari daga duhun asubahi ya takura ta, ga ƙudaje sun soma hana ta sukuni. Sai kai musu duka take idanuwanta a kulle, amma da zarar ta sauke hannunta, za su da su ci gaba da yi mata ihu a cikin kunne. A hakan dole ta tashi daga baccin ba don ya ishe ta ba, ta yi miƙa, tare da sauke hannunta gefen damanta don ta lalubo ita kamar yadda ta saba duk lokacin da ta tashi daga bacci. Ita take so ma taɓa kafin komai. Sai dai maimakon ta taɓo ‘yar tata, sai ƙullin kayansu ta kamo. A zabura ta kalli wurin, idanuwan nata masu razana jama'a a waje. Shiru ta na 'yan sakanni, sai kuma ta soma kai wa ƙullin kayan duka da iyakacin ƙarfinta. Ganin hakan bai mata ba, sai ta miƙe tsaye ta ƙwalla wani ihu, sannan ta ɗiba a guje ta nausa cikin unguwa. Gudun take yi cikin ihu, sai ta kai ƙarshen layin sai ta dawo farkonsa. Duk cikin kururuwar ihu mai tada hankali, wanda kana ji ka san ba na lafiya ba ne. Duk wanda ta haɗu da shi babba ko yaro, sai ta kama hannunsa ta zube a saman gwiwoyinta, tana ta ɗaga hannayenta sama alamar roƙo. Wasu su ture ta, yayin da wasu kuma suke ɗauke ta da mari. Masu tausayi ne kawai ke janye jikinsu su barta ba tare da sun hantare ta ba. Yara kuwa idan ta riƙe su sai su fashe da kuka saboda tsoro, dan gani suke yi dukansu za ta yi, duba da halin da take ciki na taɓin hankali. Haka ta kasance cikin wannan hali tsawon lokaci, amma babu wanda ya kula da ita. Alhalin al'umma sun fahimci taimako take nema, tunda bata taɓa yin hakan ba duk tsawon zamanta tare da su. Cike da gajiya ta zube a ƙasa cikin turɓaya, ta yi ta juyi tana ɗiban ƙasa tana watsa a kanta. Ta kuma yi butu-butu da datti. Zuwa can ta shiru na wasu 'yan mintoci tana zare ido, sai kuma ta zabura ta ci gaba da bin mutanen tana roƙonsu cikin sigar kurmtaka, domin babu wanda zai ce ya taɓa jin maganarta. Nan ma ta mai isa ta babu wanda ya kula ta, sai ta sami gefen bishiyar da take kan hanyar ta zauna, ta yi ta kuka, numfashinta na ciccira kamar zai bar jikinta. Sai kuma a lokacin ta zame wa al'umma a bar kallo, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mutane suka zagaye ta. Ganin jama'ar bai sa ta yi shiru ba, sai ma sauti da ta ƙara, tana ta kai wa goshinta duka kamar ba a jikinta yake ba. Ganin wannan abin da take yi sosai ya karya zukatan wasu a cikin al'umma. Da yawa a wurin sai shara hawaye suke, musamman ma da suka ga jini na fita ta hancinta. Amma duk da hakan an rasa mai bata taimako saboda tsoron kada ta shaƙe mutum, duk da sun san hakan ba ɗabi'ar ta bace. Alhaji Bala, wai taron me ake yi a can ne? Da kyar fa na samu hanyar wucewa. To ni ma dai tambayar da zan maka kenan Alhaji Ahmad. Ikon Allah, tabbas ba lafiya ba. To Allah ya kyauta. Amin. Lalle ya kamata mu je gurin, don na jiyo ihu mara daɗin amo, kuma da alamun muryar mace ne. To in ko haka ne ina zaton mahaukaciyar nan ce take yin sa. Dan na ji Hafiz ya shigo yana ihu wai ta riƙe masa hannu za ta cije shi. Dan uwansa kuma na masa tare da ba ummansa labarin irin ihun da take zabgawa. Ina shirin tambayar su dalilin faruwa haka ne na ji saƙon isowarka. To idan haka ne mu je mu ga abin da ke faruwa mana Alhaji, kamun mu tattauna abin da ya kawo ni. Oke, mu je ɗin, sarkin tausayi Amadu. Alhaji Ahmad ya yi dariya jin suna da abokin nasa ya bashi. Yes, ka yi dariyarka, amma ka sani ba zan shige gaba ba, don bana shiri da mahaukata, domin yanzu nan sai su nemi illata ka a banza. Alhaji Ahmad ya ƙara yin dariya na cewa wannan gaskiya ne mutumina, dan ba zan manta wata mahaukaciya da ta taɓa biyo ka ba har ka samu targaɗe a gurin gudu. Ai abokina har kwanan gobe idan na tuno da lamarin nan sai tsiga jikina ta tashi. Allah dai kuma tsarewa. Amin dai. Zuwan su Alhaji Ahmad suka yi nasarar korar jama'ar gurin suka ja baya. Ya matsa gabanta ya sunkuya, bakinsa ɗauke da addu'a. Ya ce baiwa Allah me ya faru? Shiru bata ɗago ba, sannan kuma a take ta yi tsit ta bar ihun da take kwararawa. Sai ajiya zuciya take saukewa cikin jan numfashi. Ya kuma maimaita tambayarsa, nan ma shiru kamar yana magana da dutse. Sai ya jiyo wurin mutanen da ke kallon su. Alhaji Bala ya hanzarin ja baya, aiko sai mutane suka rintuma da gudu. Ganin ba abin da ya faru sai suka da suna leƙe daga nesa. Jama'a ko kun san abin da take so? Alhaji Ahmad ya tambaya, muryarsa na rawa saboda tausayin da ya kama shi a lokaci ɗaya. Wani matashi ya buɗe murya daga can baya amsa. Alhaji ina zaton yadda take nema don ba mu ganta tare da ita ba. Matso nan samari kai min bayani. Shin yar ta babba ce ko kuma jaririya? Matashiya ce don za ta yi shekaru 12 zuwa 13. Hasbunallahu. Me sunanta? Ba wanda ya sani. Mukan dai kira ta da ‘yar mahaukaciya. Alhaji Ahmad ya juya ya tsira mahaukaciyar na ido wacce kanta ke sunkuye. Har lokacin ta yi shiru bisa alamu sauraron bayanin da suke yi take ko kuma wani tunanin. Cikin daki ya yi miƙa hannu ya ɗago fuskarta ba tare da ƙyanƙyamin dauɗar da ke jikinta ba, domin tashin warin jikinta kaɗai ya isa ya sanya mutum yin amai. Sai ta kafe shi da manyan idanuwanta farare tas wanda ke razana mutane har suke jin tsoronta, duk da ba ta duka, hasali ma ita kanta tsoron mutane take, musamman jinsin maza. Haka ne ya samu kansa da sakar mata murmushi, tausayinta na ƙara ninkuwa a cikin ruhinsa. Sai ta kwala wani irin ihu mai ƙarfi da ɗimauta ƙwaƙwalwa, da hanzari ya ja baya har yana faɗuwa ya buge hannu, amma ko a jikinsa. Ganin haka al'umma gurin suka dare, wasu har da kwasa da gudu. Kaga Alhaji Ahmad ka taho mu je, wannan lamarin ba namu ba ne. A'a Alhaji Bala, taimako namu ne tunda muna da halin yinsa. To ni kam kaga inda nai, in ka gama mu haɗu wani lokacin, dan yanzu fita zan yi wata sabgar, ba zan lalace a wurin mahaukaciya ba, wacce ba ta da wani amfani. Yana gama faɗar hakan ya bar wurin da hanzari, yana ta waiwayen Alhaji Ahmad da ya sukuti yana bin sa da kallo. Cikin ransa jinjina rashin imanin abokin nasa yake, musamman akan talakawa da musakai. Bayan ya wuce Alhaji Ahmad ya ƙara matsowa gaban ta ya murza yatsunsa a fuskarta, suka yi ɗan ƙara, sai ta ɗago a karo na biyu ta kuma watsa masa idanu. Cikin tsoro ya soma mata magana kurame, inda ya ce me ke damunki? Ga mamakinsa sai ta amsa da alamar ba da nono. Ya juya ga jama'a gurin ya ce, wa ya san inda ‘yar tata take? Wannan karan wani dattijo ne ya amsa, babu wanda ya san inda take ranka ya daɗe, domin duk inda ka gansu tare suke da juna, yau ne kaɗai ba mu gansu tare ba. Sai ya kalle ta, ita kuma ta haɗe hannayenta sama alamar roƙo, ruwan hawa yana gudu a saman kumatunta. Sai kuma ta sake fashewa da kuka mai sauti, tana buga goshinta a ƙasa. Haɓan ɗazu ya dawo sabo. Da sauri Alhaji Ahmad ya kama kafaɗinta da ƙarfi, hawaye yana bin fuskarsa. Lamarin da ya raunata zukatan mutane da yawa da ke gurin. Barin ma da suka ga ta riƙe hannayensa tana mai son yin magana, amma bakinta ya ƙi fitar da furucin komai sai ƙarar ihu. Ya isa haka, ki nutsu, yanzu za mu nemo miki aiki bisa taimakon jama'a da kika gani a gurin nan. Ya ambata a hankali yana mai nuna mata mutanen wurin. Sai ta motsa kai tare da goge majina da bayan hannunta, lamarin da ya kuma jefa mutanen wurin cikin mamaki, dan ba su zaton tana jin magana ba. Ɗaukar su kurma ce kuma bebiya. Jama'a ku yi taimako don Allah da manzon Allah, don mu ma mu samu taimakon mahaliccinmu lokacin da ba mu da tsimi ba mu da dabara sai nashi. Alhaji Ahmad ya tambaya cikin raunin murya. Take suka shiga jinjina kai, hakan ya bashi ƙarfin gwiwa ci gaba da cewa, don Allah ina kuke ganin za a nemo mata ‘yarta? Yallaɓai mu kan ba mu sani ba, dan yarinyar kullum tana tare da mamanta, yau ne kaɗai ba mu gansu tare ba, kamar yadda dai Baba Liman ya sanar maka. Wani mutum ya faɗa hakan. Ya salam, yanzu ina mafita jama'a? Ba su kai gaba shi amsa ba suka jiyo ihun wata mata tana faɗin jama'a, ku kawo ɗauki kada ta mutu. Kalmar da ta duro kunnuwansu Alhaji Ahmad kenan. Kafin ka ce kwabo jama'a sun nufi gurin da matar take ihun a kawo ɗauki, ciki har da Alhaji Ahmad tare da mahaukaciyar wacce ta riga kowa isa bakin kangon da matar take tsaye. Bata jira komai ba ta ture matar gefe tare da kutsa kai ciki saboda hango ita da ta yi a kwance cikin jini. Sai ta zauna dirshin a ƙasa ta kamo ta ta rungume ta soma ƙyalƙyala dariya, daga gani dai hauka tuburan. Duk wanda ya nufin zuwa kusa da ita domin ya karɓi yarinyar sai ta rarumi dutse kamar za ta jefa mishi tana gunguni. Dole suka tsaya cirko-cirko suna kallanta. Ita kam ta kankame ‘yarta gam wacce babu alamun numfashi a tare da ita. Ta ci gaba da kwasar dariya har da hawaye. Alhaji Ahmad ya kalli matar da ta yi sanadin ganin ‘yar cikin tambaya da ido, domin bakinsa ya yi nauyi. Take ta ɗauki haske, ta soma koro masa bayani.
Yanzu ne na zo wucewa sai na tsinci wannan agogon, ko da na sunkuya da in ɗauka sai na ji kamar nishi a ciki. Ina leƙawa na hango 'yan mahaukaciya kwance cikin jini, an yi mata fyaɗe. Gaba ɗaya gurin ya ɗauki salati. Wasu suka so tsine wanda ya aikata lamarin, yayin da wasu masu ilimi a cikinsu suke nema masa shiriya wurin Allah. Muhsin ya matso yana kallon agogon hannun matar tare da tsira masa idanu. Tabbas na Abid ne, ya ambata a cikin ransa, zuciyarsa na zullu. Ganin idanun Alhaji Ahmad na kansa yasa ya ja da baya, fakaici idanunsa ya silale ya bar gurin cikin rashin kuzari. Sannan ruhinsa cike yake da tsanar ɗabi'un ɗan uwan nasa wanda kullum yake masa wa'azi a kai, amma kamar ƙara ingiza shi yake. Ran Alhaji Ahmad ya mugun ɓaci da jin labarin abin da ya sami yarinyar. Da kyar cikin dabara ya samu mahaukaciyar ta yadda aka sa yarinya a cikin mota suka nufi asibiti da ita, bisa rakiyar 'yan sanda guda biyu, wanda wani bawan Allah ya kira su suka zo gudun kada a samu matsala wurin amsarta a asibitin. A harabar asibitin nan ma da kyar aka shawo kanta ta yadda aka ɗora 'yar tata a gadon ɗaukar marasa lafiya, yayin da aka rufe mata jikinta da babbar riga Alhaji Ahmad saboda kusan tsirara take, dan mara imanin ya yage mata kaya, shi yasa tun a wurin ya cire babbar rigarsa ta shadda ya rufe ta da shi. A bakin ƙofar ɗakin da aka shiga da ita ya tsaya dafa da goshinsa. Yana jin wayarsa na ringin amma ya kasa dubawa. Yayin da mahaukaciyar take jikin windo tana ta hango abin da ake yi wa 'yarta, tana ta kwasar dariya, wai ita nan murna ganin 'yarta take. Matar da ta rako su ta dubi limamin unguwan wanda aka zo tare da shi, ta ce, "Baba liman, ni zan koma gida saboda mijina bai san na taho ba." "To baiwa Allah, an gode, Allah ya biya ki." "Amin," ta amsa tare da juya za ta tafi, sai Alhaji Ahmad ya kira ta. Ya miƙa mata kuɗi ya ce ta hau abin hawa. Ta amsa cikin godiya ta fice, zuciyarta cike da tausayin lamarin. Ba abin da take hangowa sai kyakkyawar fuskar yarinyar da aka yi wa cin zarafin. O ni Hanne, inda a ce ɗiya ta ce abuwa aka yi wa haka ya zan ji a raina. Haka dai ta auna lamarin cikin ranta tana zancen zuci har ta ƙarasa bakin titi ta samu abin hawa. Awa 1 da mintoci 45 da shiga da ita likita ya fito, nurses biye da shi. Kafin ya ƙaraso Alhaji Ahmad ya tare shi. "Doctor ya, biyo ni ofis ɗina Alhaji," likitan ya katse shi. Sai shi da Baba Liman suka rufa masa baya jikinsa a sake, sakamakon ganin fuskar likitan baba annuri. "Alhaji, da fatan kun kama wanda ya yi wannan aika-aika?" Tambayar da likitan ya so jefo musu kenan daga shigar su ofis ɗin. Alhaji Ahmad ya gyara tsayuwa ya koro wa likitan bayanin da ya sani game da yarinyar tare da mahaifiyarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin wani irin rashin imani ne tare da ɗaukan alhaki? Anya wanda yawa yarinyar na haka musulmi ne kuwa? Ya rabu ka gyara mana zukatanmu, ka tserar da mu daga aikata fasadi. Amin dan alfarman annabi. Baba Liman ya amsa, dan Alhaji Ahmad hawaye kawai yake sharewa. Shi kan lamarin gaba ɗaya ya gama dagula masa lissafi. Haka bai san dalilin da yasa yake jin kamar jininsa aka taɓa ba. Baba, a gaskiya ku tsananta bincike, a kamo shi, domin ya cutar da ita, duk da bai ji mata wani ciwo da yawa ba. Amma duba da matsayin da take kai, na 'yar mahaukaciya mara galihu, san bai dace amfani da wannan dama ya wulaƙanta mata rayuwa a ƙananan shekarunta ba. Wajibi ne a nemo shi duk inda yake fuskanci hukunci. To likita, za mu yi iyaka bakin ƙoƙarinmu, amma ba lalle ne a samo mai laifin ba, tunda yanzu yaran duk sun lalace, sannan ba za ka bugi ƙirji ka makala yaro laifi ba tare da shaidu sun bayyana ba. Ga kuma iyayen nasu da rashin kunya ya gama rufe musu ido, ko in ce rashin tsoron Allah, domin suna ganin 'ya'yansu na aikata barna amma ba za su iya tsawata musu ba don kawai son zuciya. Tabbas zantuka ka haka suke baba. To sai in ce Allah ya saka mata, Allah ya bi mata haƙƙinta. Amin, Baba Liman ya kuma amsawa. Ina polis ɗin da suka rako ku? Alhaji ya sallame su tunda babu mai laifin a hannu. Ok, yanzu ga wannan takarda a tafi a biya, sannan a siyo magungunan da aka buƙata cikin lokaci. Sai ku hanzarta, saboda jikinta akwai typhoid da malaria, kuma duk sai an mata maganin su kafin a sallame ta. Na gode Dakta, Alhaji Ahmad ya ambata a hankali. Sai likitan ya motsa kai tare da miƙo masa takardun, ya amsa suka fice. A jikin mota suka tsaya, Baba Liman na yi masa ƙarin bayani game da abin da ya sani akan mahaukaciyar da ‘yarta. Kimanin shekaru 10 kenan take zaune a unguwarmu, tare kuma muka ganta da ‘yarta wacce bata fi shekara 3 ba. Ba ta faɗa sam, haka ba ta magana, rayuwarta kawai take yi daga ita sai ‘yarta. Duk inda ta so take kwana, ko bakin bola, ko bakin kasuwa, ko cikin kango da zaurukan mutane. Sannan inda muka fahimta, ba ta yarda da maza, don ko taimako suka bata, ba ta amsa, amma idan mace ce ta bata tana amsa. Shi yasa idan mutum na son bata taimako kamar na abinci, sai dai a bawa mace ta kai mata. Sadda ita ta soma wayo ne ma muka soma ganin dariyarta. Haka idan yarinya ta mata magana mukan ga ta nutsu, amma ba ta amsawa. Tabbas uwa da 'yar sun shaƙu fiye da tunaninka. Sannan ni dai ban taɓa jin labarin wani ya nemi ɓata yarinya na rayuwa ba. Shi yasa ma na ce samu wanda ya aikata laifin abu ne mai wuya. Sannan takan bar unguwar na wasu kwanaki kafin ta ƙara dawowa. A taƙaice dai bata taɓa yunƙurin cutar da kowa ba. Har ka gabanta kawai take cikin gushewar tunani.
Alhaji Ahmad ya ja dogon numfashi, ya shafo zufar da ta taran masa a goshi, ya dubi Baba Liman da ya dasa aya. Baba, wannan lamari da ɗaure kai yake, amma a ɗan bayanin da kamun yanzu, na fahimci ko me ya samu matar ba zai rasa alaƙa da namiji ba, duba da yadda kace ba ta yarda da su. To Allah masani dai. Allah ya warware musu lamarin cikin salama. Amin Alhaji, kai ma Allah ya biya ka bisa taimakon musulunci. Amin, ya biya mu tare, don kai ma ka taimaka. To amin Alhaji, ni zan wuce, amma zuwa yamma zan taho da iyalina don su zauna da ita. Sannan ya kamata ka sa likitoci su kau da mahaifiyarta a wurin, kada ta janyo matsala saboda larurarta. Tabbas wannan shawara abu dubawa ce baba. Zan yi magana yanzu kuwa. Allah ya ba su lafiya baki ɗaya. Amin. Shi ma kuɗi mai kauri Alhaji Ahmad ya bashi, ya fice cike da alhini yana mai jan addu'ar Allah ya tona asirin duk wanda yake da hannu a cikin lamarin. Famasi ɗin asibitin Alhaji Ahmad ya wuce ya biya kuɗin magani, sannan ya biya kuɗaɗen da suka buƙata. Kana ya magana da likitocin. Cikin dabara suka yi wa mahaukaciya allurar bacci aka sa ta a cikin wani ɗaki na daban. Tsaye yake a gaban gadon kyakkyawar yarinya wacce take ta sharar bacci, tausayinta ya gama nashe masa ƙirji. Yarinya mai kyau kamar ba 'yan Najeriya ba, ya faɗa a cikin ransa. Duk da daudar da ke jikinta ya hango hasken fatarta tare da hasashen jinsin da ta fito. Wataƙila daga Nijar suke, ko kuma daga cikin jinsin Shuwa Arab suka fito. Ya gyara tsayuwa cike da jimamin lamarin. To wai me silar da suke rayuwa a cikin wahala? Lalle dai ba za a rasa sarƙaƙiya a cikin rayuwarsu ba. To Allah dai ya sa ta hanyar sunna aka sami wannan yarinyar. Shigowar nurse ne ya katse masa zancen zucin da yake. Ya waigo miƙa mata leda, ta amsa tana kallonsa da sauraron ƙarin bayani. Dan Allah idan ta tashi ki mata wanka. Ga kayan nan, ki shirya ta, zan dawo anjima. Ki kula min da ita dan Allah. Ki mata duk abin da ya dace, zan biya ki ko nawa kike buƙata. To Alhaji, ba komai, ai ɗana kowa ne, sai ka dawo ɗin. Na gode, kuma idan ban takura miki ba ki leƙa mahaifiyarta ki ga halin da take ciki. Kar ki ji tsoro, ba ta duka. Shikenan Alhaji, insha Allah zan yi duk abin da ka buƙata. Kuma aikinmu ne kula da duk wanda yake ƙarƙashinmu. Masha Allah, hakan shine cikan nagarta. Daga haka ya fice yana ta waiwayen yarinyar, wadda fuskar take a kumbure, da alama sai da ta sha maruka kafin a samu nasarar keta mata haddi. Muhsin. Kallonsa yake yana taɗa kayan komawarsa makaranta. Dube shi, kamar wani mutumin kirki. San bai da ruwan 'yan iska. Wannan ba sajin yasa ko yayi abu Abba yake kin yadda. Muhsin ya furta cikin zuciyarsa yana auna Abid wani kallon kyama. Yanzu Abid, abin da ka aikata shine mutuncinka? Wai me yasa baka jin magana ne? Me yasa ka aikata wannan rashin imanin? Kana ji kan babban mutum kamar mahaifin Umma, jinin malinta gaba da baya, amma kake ado da rayuwar banza. Anya ba canza hajiya kai akai ba a asibiti? To Sheik, me kuma na yi da zaka cika min kunne da bayanai barkatai haddasa sheganta ni? Abid ya faɗa cikin izgilanci. Ka fi kowa sani, kuma wallahi sai hajiya ta ji, dan ba zan sanarwa Abba ba, domin ba hukunta ka zai ba, saboda halinsa kaf ka gado na iya ɗiban albarka, shi yasa baya ganin aibinka. A'a, Abban kake jifa da wannan kalamai na ɓatanci? Oh, ashe ka san halin naku ba shi da kyau. To ka kyauta wulaƙanta rayuwar yarinya da kai, kuma idan ta mutu alhaki a wuyanka, ga zunubin dattin zina da ka aikata. Don haka sai ka tanadi abin da zaka faɗa ranar kiyama, don ba za ta taɓa yafe maka ba. Sukuti Abide yana sauraron labarin da ya ba wa suna almara, domin shi bai ma gane mai Hussein ɗin yake magana a kai ba. Broda, me ke faruwa kake aibata na haka, har kana kirana da mazinaci alhalin ban taɓa aikatawa ba? Ka fita a ido na Abid, shekaru 5 da na baka ba wata 5 ba ne, don haka na wuce gaban ka raina min wayo. A'a, wai me kake magana ne akai broda? Wallahi ban fahimce ka ba. Fyaɗen da kai wa 'yar mahaukaciya mana, ko kurwaka ce ta je ta har ta jefar da agogonka a wurin. Ni na yi wa wannan abar tausayin fyaɗe? Ya ambata cikin tashin hankali. Muhsin ya ja wani dogon tsaki yana watsa masa harara. Ɗan raina hankali. Sai ka yi da wani, amma ba Muhsin ba, wanda ya gama ganin zahiri. Broda, kada ka ɗauki alhakina. Wallahi ban taɓa aikata zina ba, in dai ta hanyar al'aura ta shiga cikin mace ne. Amma ban Musa maka ba idan ka zarge ni da yin romance, wanda wannan kuma zamani ne ya zo da hakan. Muhsin ya ƙara jan wani tsakin tare da ficewa, ganin raina hankalin Abid ɗin ya ishe shi. Sai ya biyo bayan sai yana kwala masa kira, amma ya ƙi jiyowa. Yana kallo shiga ɓangaren mahaifiyarsu, da haka ya koma ciki da sauri ya shiga haɗa kayansa, sannan ya fito harabar gidan janye da trolley ɗinsa. Ya saka a cikin bayan wata farar mota, ya fice daga gidan da gudu, zuciyarsa kamar wuta, saboda ƙazafin da ɗan uwansa ya masa abu ne wanda babu wanda ya taɓa jifansa da shi. Duk da ya san baya jin magana, yana latsa mata, amma ba shine zai sa a kira shi mazinaci kai tsaye ba, har a jefe shi da ɓata rayuwar miskiniyar yarinyar da yake wa kallon tausayi.
Sannan duk iskancin shi bai ga abin mora a jikin yarinyar ba, da har za a liƙa masa cewar ya mata fyaɗe. Cike da fushi yake tuƙin, sai motsa kai yake tare da jan tsaki, zuwa can kuma ya daki sitiyarin motar. To fa, abokan hira, lallai wannan labari ya zo da sarƙaƙiya kala-kala. Ina fatan za ku kasance da ni a cikinsa domin mu warware zare da abawarsa. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.